Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina ma dukkanin al'ummar duniya barka da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairan da ke cikin wannan rana, sharrinta kuma Allah ya tsare mu baki ɗaya, amin. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake ci gaba da gabatar muku da wannan sabon littafin nan namu mai suna Ƙalubale, wanda shahararriyar marubuciyar nan wacce kuka fi sani da Sadiya Abdulrazak ta wallafa shi. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV, domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a nan gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Hassana ta buɗe ƙofarta a hankali ta fito, ta fara ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin Nura da ƙarfi, gabansa ya faɗi ras. Ya ce, "Wane ne?" Ta tsaya da bugun, ta rubuta masa cewar ni ce mana, ya kake haka? Ko na shigo ta saman ɗakin ne? Sannan ta ci gaba da bugawa. Nura bai san sanda ya yi wulli da wayar ba. Ya fara karanto duk wata addu'a da ta zo bakinsa. Ya yaye zanin gadon da aka shimfiɗe a katifa, ya lulluɓa, yana ta addu'a. Jin shiru ya sa Hassana ta leƙa shi ta windo. Nan ta hango shi a nannaƙe a bango kamar ƙadangare. Dariya ta zo mata, amma ta daure ta riƙe ta, ta matsa murya tare da dakushe ta tamkar tsohuwar da ta gaji da duniya. Ta ce, "Kai yaro, kai fa ka ce kyan alƙawari a cika, mu ba ma karya alƙawari. Kai yaro, yanzu za mu dake ka kai da katifar. Kai da katifar, mun kai ka tsakiyar sansanin karuwan aljanu. Zan nuna musu masoyina, a can za mu rage dare. Na zo maka a matsayin matarka kamar yadda ka ce." Wani irin hautsinawa kayan cikinsa suka fara yi. Ya yi a dungure, ya duro daga katifar, ya buɗe sif ɗinsa ya shige lokar ƙasar yana ta tsantsana addu'a. Hassana ta sake cewa, "Sakan ɗaya na baka, ka fito daga sif ɗin nan, ka fito daga sif ɗin nan. Idan ba haka ba, zan rufe da makullin garƙam na kakana na 19, babu wanda ya isa ya buɗe sai bayan shekara 170." Kafin ta rufe baki, sai gashi ya faɗo daga cikin kamar an jefo shi. Ya kalli gabas da yamma, ya fashe da kuka yana cewa, "Na tuba wallahi, na tuba, don Allah ki yi haƙuri." Ta ce, "Me kai kake tuba?" Ya ce, "Ni ɗan iska ne wallahi, amma daga yau na daina, ba zan ƙara ba." Ta saki wata muguwar dariya ta ce, "Yanzu kana nufin ka haƙura da rage daren kenan?" Da sauri ya ce, "Eh wallahi, dama ƙarya nake yi, ban san ma yadda ake rage daren ba. Ki yafe mini." Ta ce, "Ni sunana Aljana Salsabilatul Salsabilatul Saƙafilatul Salwaisul." Yana cewa, "Sunana Nura." Ya ruɗe yana jero baragabarsa kawai kake ji. Tana tashi gashi kuma yana kuka. Hassana ta kasa daurewa, ta yi nesa da ɗakin, ta yi dariya a ciki-ciki, sannan ta daidaita kanta, ta dawo ta sake buga ƙofar. Ya zabura yana ba da haƙuri. Ta ce, "Yi min shiru, munafikin banza." Daidai nan kuma ta fara jiyo kukan Aiman. Ta ce, "Ka ci sa'a yau muna da meeting namu na ƙungiyar karuwai, amma ka sani zan dawo gobe domin mu tattauna game da ƙuntatawar da kake yi wa matarka da sharrin da kake yi mata. Sannan duk chat ɗin da ke cikin wayarka ka tabbata ka goge su, ka goge WhatsApp ɗin duka, mun haramta maka shi har abada, tunda tarbiyyar yaran mutane kake ɓatawa." Ya ce, "To zan goge, na ma goge wallahi, ni dama chat ɗin har abada kaka." Ta ce, "Kai yaro, bar ganin muryata haka kaka ce, kaka ce mini kaka. Ni matashiyar aljana ce, shekaruna 323. Kawai ina yi maka kalar murya ne wadda kunnenka zai iya ɗauka ne." Ya ce, "To na gode, na gode."
Ta ce, "Gobe zan dawo mu tattauna, sannan duk wanda ka ba wa labari to ka tabbata ka furta kalamanka na ƙarshe kenan, domin daga ranar zan fansar da ƙarshenka ga saurayina, ba za ka sake magana da bakinka ba. Yanzu ka tashi ka yi ta tsallen kwaɗo har sai gari ya waye. Idan ka fito kafin kiran sallar asuba, sai dai ka ga kanka a tsakiyar barikin aljanu." Ta leƙa ta windo ta gan shi yana ta tsallen kwaɗo har da kama kunnensa kamar a makaranta. Ta buga ƙofar ɗakin da ƙarfi Nura don tsoro har sai da ya faɗi. Sannan ya tashi ya ci gaba da yi. Ta yi wani irin abu da muryarta. Sannan ta tafi cikin sanda ta buɗe ƙofar ɗakinta ta shiga ta hau gado ta ɗauki Aiman ta fashe da dariya. Ashe ita tana da maganin Nura. Ta tsaya take ta shaƙar takaici har ta fara hasashen azabar da za ta bashi gobe. Tabbas sai ta huce takaicinta. Haka ta kwanta bacci ranta fes. A ɓangaren Nura kuwa ya kai awa 2 yana ta tsallen kwaɗo. Yana yi yana yi yana addu'a. Ya gaji matuƙa amma tsoro ya hana shi tsayawa. Ƙarshe dai da abun ya ishe shi sai ya yi shahada ya daina yi. Ya rarrafa ya kunna kayan kallo. Ya nemo tashar da ake yin karatun Alkur'ani. Ya manta rabon da ya saurari Alkur'ani sai yanzu da yake neman tsira ya zauna yana bin karatun. Duk da ma dai bai iya surar ba. A haka har asuba ta yi bai rintsa ba. Yana jin fitowar Hassana za ta yi alwala. Amma tsoro ya hana shi fitowa. Ya ce, "Hassana." Ta amsa tana tahowa ɗakin. Ya ce, "Don Allah samo mini buta da roba mai faɗi haka alwala zan yi, ko ki haɗo mini da foma." Ta ce, "Subhanallahi Baban Salim, karyewa kai ne?" Ya ce, "Dalla idan ba za ki kawo mini ba ki faɗa mini." Ta ce, "A'a, ni ba ni da fo da ƙaton zai hau. Ga dai buta nan." Ta miƙa masa butar hannunta da roba ta fice. Can dai ya yi shahada ya fito, ya yi alwala ya fita masallaci. Sai da gari ya waye sosai sannan ya dawo, yanzu tsoron ɗakin yake ji. Wayarsa kuwa bai kula ta ba. Sai da suka gama cin abinci gabansa yana faɗuwa. Ya ɗauka ya goge WhatsApp ɗin duka. Ya saka a aljihu ya fita. A kasuwa ma jikinsa duk a sanyaye. Haka ya dawo cin abincin rana. Hassana tana lura da yanayinsa da zai fita. Ya ce, "Yau kar ki rufe ƙofar nan, a nan zan kwana." Ta ce, "A nan za ka kwana kuma? Kai kuwa me ya yi zafi?" Ya ɓata rai ya ce, "Ban sani ba. Ko ni da gidana za ki mini iyaka ne?" Ta ce, "A'a, amma dai da mamaki a ce wai kai da kake korata kuma yanzu za ka baro lafiyayyen ɗakinka ka zo nawa, gaskiya da wata a ƙasa." Ya yi banza da ita ya fice. Ana yin sallar isha'i Hassana ta garƙama sakata a ƙofarta. Ƙarfe 8 sai gashi ya dawo gidan gabansa yana ta faɗuwa. Ya ga abincinsa a ƙofar ɗakinsa. Ya je ya fara ƙwanƙwasawa ɗakin Hassana tare da kiran sunanta. Tana ji ta yi banza da shi. Ya dinga bugawa ƙarshe har Salim da Amir yake kira ya ji su shiru. Sai ya kira ta a waya ta ƙi ɗagawa. Abin duniya ya ishe shi. Bai taɓa jin haushin wannan nauyin baccin nata ba kamar yau. Ya zauna a tsakar gida duk da gaba ɗaya gidan ma tsoro yake ba shi. Hassana ta ɗauko wayarta ta rubuta masa saƙo ta ce, "Ko ka tashi ka shiga ɗakinka mu tattauna ko kuma mu yi mai sama da ƙoƙon kanka yanzu." Sai da gabansa ya faɗi da ya ji shigowar saƙo. Ai kuwa yana karantawa ya tashi a guje. Ya nufi ɗakin Hassanar yana ta bugawa haɗi da addu'a. Hassana da take ta dariya ta sake rubuta masa, "Muna kallon ka kana buga ɗakin baiwar Allah. Nan muka aike ka?" A guje ya je ya buɗe ɗakin nasa ya shiga yana ta addu'a. Ya tsunguma kamar ɗalibi.
A gaban malami. Ki mai laifi, ki mai laifi a gaban jama'a. Tsaro ya fara cewa, don Allah ki yi haƙuri ki yafe mini. Wallahi na tuba. Hassana ta buɗe ɗaki ta fito ƙaraf a kunnensa. Sai kuwa ya daddage yana ƙwala mata kira cikin kuka. Hassana, Hassana, don Allah zo ki cece ni. Maganarsa ta gutse jin an buga ƙofar ɗakin da mugun ƙarfi. Ya yi tsalle ya haye katifa yana wa innahu Sulaimanu wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. Hassana ta fara irin muryar jiya ta ce, wato matarka da kake cutar da ita za ta zo ta cece ka ko? To fitsari ta fito kuma mun juya mata ƙwaƙwalwarta, mun mai da ita ɗaki. Sai kuma wa za ka kira? Da sauri ya ce, babu wallahi, babu wanda zan kira. Ta ce, me yasa kake chat ɗin banza da 'ya'yan mutane? Ya ce, ƙaddara ce, amma na daina wallahi har abada. Ta ce mun gama da wannan shafin. To me yasa kake ƙuntata wa matarka, kake zaginta idan ka je zance wajen 'yan matanka? Ya ce, babu komai wallahi na daina. Ta ce, bayan ƙungiyar karuwai aljanu ina cikin ƙungiyar masu ladabtar da bil'adama da suke ƙuntata wa matansu. Saboda haka zan ɗauke ka na kai ka a can ofis ɗinmu na aljanu masu kare haƙƙin mata bil'adama. A tarihin sama da shekara 1000 babu bil'adaman da ya shiga ofis ɗinmu ya fito da rai. Cikin tashin hankali Nura ya fara inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Don girman Allah ku yi haƙuri. Wallahi na daina. Daga yau ba zan sake yi mata komai ba. Zancen ma na daina zuwa. Ta yi wata dariya ta ce, muna sane da abubuwan da kake yi mata. Baka taɓa ba ta kayan kwalliya ba, amma kana ba wa matan waje. Kwanaki ta tambaye ka me kake so ta dinga yi don ku zauna lafiya. Ka ƙi faɗa mata. Ta ce ka ba ta kuɗi ta sayi ƙananan kayan nan ma ka ƙi. Haka kawai sai ka fara yi mata masifa, sannan kuma ba ka ba ta ɗan kuɗin kashewa. Kuma duk baƙin da ta yi sai ka ce kana son su, haka ne? Ka raba ɗaki ka hana ta ta dinga biyo ka. Da sauri ya ce, haka ne, haka ne wallahi. Wannan duk halina ne, amma na tuba yanzu. Ta ce, sannan sai ka yi wata baka kira ta ba. Baka kira ta ba. Idan baka buƙatar mace, mu za mu turo maka aljana Shafa Maluratu ta shafe ka. Da sauri ya ce, ku yi haƙuri don Allah. Wallahi zan gyara, zan daina. Ta ce, kenan da kana sane kenan. Matan waje kake bi ko? Ya ce, a'a wallahi, ba na bin kowa, basir ne da ni. Ta ce, mun baka wata ɗaya ka nemi magani. Ya ce, to zan nema, gobe zan siyo. Ta ce, ina kuɗin auren da ka fara tarawa, yanzu sun kai nawa? Ta tambaya don a cikin satin ta ji wata 'yar uwarsu ta ce kuɗin aure ma zai kai. Ya ce, 50,000 ne dama za a kai ranar Lahadi. Amma yanzu idan kun ce na fasa shi kenan. Ta ce, ba mu ce ba, amma wannan kuɗin ka ɗauke su ka ba wa matarka ta sayi underwear da kayan kwalliya, kuma ka ba ta haƙuri ku gyara zaman aurenku. Sannan daga yau kullum za mu na kawo maka ziyara. Idan muka zo muka ganka kana bacci kai kaɗai, sai dai ka farka ka ganka sansanin karuwan aljanu. Daga yau ka riƙe matarka ku dinga kwana tare, ko ba ka ji ba? Ta ƙarasa da daka masa tsawa wanda da a ce a natse yake ma tsaf zai iya gano muryarta, amma da yake baya cikin hayyacinsa da sauri ya ce, na ji wallahi na ji, kuma zan yi duk yadda kuka ce. Ta ce, idan ka yi haka ka taimaki kanka, daga gobe mu fara ganin canji. To masu sauraron mu, ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing da like da comment a gidan wannan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu. Mun gode.